أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ramadan. Daga cikin falalar yin azumi, ƙala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man sauma yawman fi sabilillah, wanda ya azumi rana ɗaya saboda Allah, ja'alallahu bainahu wa bainan nari handiqan, Allah zai sanya tsakanin shi da wuta wata irin katanga, kama baina sama'i wal ard, kamar tsakanin sammai da ƙasai. Wannan katanga za ta kasance ga wanda ya azumi ɗaya saboda Allah. Hassanahu salsalatu sahihatan, hadisi mai lamba 563. Yana da kyau mu dage wajen yin azumi a cikin wannan wata, domin azumi yana da falala sosai, zai sa ka nisanta daga wuta. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ƙarfin gwiwa na azumtar wannan wata da lafiya baki ɗaya, kuma Allah ya ba mu ladar da ke cikin wannan wata da azumi da azumtar wannan wata mai albarka. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin waɗanda za a ‘yantar a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.